Gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel domin nishaɗantar da ku a koda yaushe.
Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Guduna Ake Yi, wanda Fauziya D. Suleiman ta wallafa. In masu sauraro suna tare da mu, mun kwana ne inda muka ji ya zauna a ya zaunar da ita a ya zauna a gabanta, kana ya ɗago ta ya bata magani, kana ya koma ya maida shi cikin firji. Daga nan ya dawo ya rungumo ta a jikinsa yana yi mata sannu. Wani bacci mai daɗi ne ya ɗauke ta. Masu sauraro basu manta ba, a nan muka kwana, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya sai kun ji mu. Tun daga falon yau ma ya fara jiyo sautin karatun kamar rannan, don haka sai kurum ya sami guri ya zauna a falon yana sauraron karatun nata. Suratul Kahfi take karantawa cikin murya mai daɗi da sauraro. Ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya game da lumshe idanuwa yana sauraron ta. A hankali tunani ya fara shigar zuciyarsa. Menene ya sanya yarinyar nan yin karuwanci? Daga ganinta ka san tana da ilimin boko da na islamiyya, kuma tana karuwanci. What? Ya ƙarasa da tambayar kansa. Ya ɗago da sauri ya kalle ta fuska da hannunsa saboda yadda ya jiyo sautin karatun yana fitowa da alamar kuka. Wasu hawaye shima ya ji suna zubo masa bisa kuncinsa. Menene abin da yayi yanzu? Shin da shi dai har ga Allah ya ɗauki alƙawarin daina zina, ko da kuwa haka na nufin rabuwar shi da Maryam ne, domin dai ya san muddin zai ci gaba da aikata zina kamar ya bijiro wa shiriya ne da Allah ya yi masa ne, gashi kuma yana son Maryam har cikin ransa. Ka aure ta kurum, zuciyar ta katse masa yayin murmushi. Tabbas zan auri Maryam, amma kuma me zan ce da Malam da Surayya? Zan auri karuwa mara asali? Ya runtse ido. No, Maryam ba karuwa bace ba. Kusan awa guda ya kwashe zaune yana tunanin Maryam da sauraron karatunta, sai da ta kai har suratul Maryam sannan ya ji ta ce sadaqallahu azim. Tana faɗan haka ya je kuma ta rushe da kuka mai ban tausayi. Ji yayi kamar ya miƙe ya je ya rungumo ta a jikinsa ya rarrashe ta, amma wata zuciyar sai ta kwaɓe shi, don haka sai ya ƙara riƙe kansa yana zubar da hawaye. Ita kuwa Maryam sam bata san wani mahaluki ya shigo gidan ba, don haka ta ci kukanta ta ƙoshi, kana ta miƙe ta cire kayan sallayar ta fita falon nata, sai ta hangi Imrana zaune ya riƙe kai, idanuwa na fidda ƙwalla. Tuni wani murmushi ya suɓuce mata, ta nufo gurin ta durƙusa gaban ta ce, Imran, yaushe ka zo? Tun safe ina jiran ka har na fidda ran da zuwan ka. Sai ya riƙo hannunta gam, amma ba tare da ya mata tsaya ba ya ce, Maryam, bana buƙatar komai a gurinki, lokaci ya da zaki daina karuwanci. Ta juya da sauri ta kalle shi. What, Imrana? Tambaya ta a firgice game da sakin mata hannu. Ya miƙe tsaye a gabanta kana ya ce, Maryam, ina son ki bar karuwanci tunda ba da shi aka halicce ki ba. Ya dace ki zauna mace mai mutunci da ki zama mace mai daraja. Karuwanci ba shi da rana sai ɓatawa da wulaƙantuwa tun a nan duniya. Ta yi murmushin wannan murmushi kana ta mayar da kanta gefe ta ce, Imran kenan, ai ni da ka gani ina karuwanci ba wai don neman ɗaukaka ko kuɗi nake yi ba, ina yi ne kurum don ƙuncin takaici da zuciyata, don haka duk abin da zai biyo bayan rayuwata sam bana da na sani da shi. Kada ki ce haka Maryam, ke musulma ce gabaki ɗaya, bai dace a ce kin fidda rai irin wannan maganganun, bai dace ki nutsu ki san irin alkhairin da ke ɗaukaka wa kanki. Kada ki manta duk wani sallah ko karatun Ƙur'ani kike yi fa sam babu da amfani, domin dai in dai Allah yana amsa ibadar ki to kuwa zaki daina aikata saɓo. Ina son ki sani Maryam, ita fa rayuwa sam bata da tabbas. Imrana, idan na daina karuwanci me zan yi? Ba ka san yadda kowa ya guje ni ba ne a lokacin ina kamulata ba? Sai da na fara karuwanci sannan jama'a ke so na, to me zan ce, me zaka ce da ni karuwanci zaka so ni ne? Ta ƙarasa magana tana kuka. Ina son ki Maryam, na miki alƙawarin zan kasance tare da ke ko da kuwa haka na nufin rabuwa da farin ciki na ne. Zan aure ki Maryam, zan aure ki. Ta yi saurin ɗaga ido ta kalle shi, sai ta ɗaga masa kai game da tabbatar mata da abin da ya faɗa ɗin har cikin ransa yake. Ta koma ta zauna bisa kujera ta ce, Imran, ni fa har yanzu ban zan yarda da kai ba, ni fa bana riga na san tsananin yaudara irin ta 'ya'ya maza, don haka ka rabu da ni, ni kurum kayi tafiyar ka. Kai don Allah.
Tunda Allah ya shirye ka, to ina yi maka murna. Ta goge ƙwallar da ke zuba mata daga ido, sannan ta ci gaba da faɗin, Idan kace zaka aure ni, ya zaka yi da matarka Surayya? Ko kana son ka ce min baka son ta ne? Na sani da tausayi na kake ji kurum, don haka sai in ce nagode. Ya ƙarasa yana durƙusa gabanta ya ce, Maryam, wallahi tallahi ita ce ƙarshen rantsuwa ta ɗan musulmi. Ina son ki so kuma na aure. Na kasance mata da miji, kuma auren ki ba wai yana nufin bana son Surayya ba ne ba, sam ba haka ba ne. Na haka ba ne, son ki daban ne a zuciyata, haka ma Surayya daban ne. Imran, ni na ina son ka, Maryam ta faɗa cikin rawar murya. Zaki aure ni? Imran ya tambaye ta. In dai haka shine abin da zai faranta ranka, to kuwa tabbas zan aikata haka. Suka yi wa juna murmushi, kana miƙe ya ce, nagode Maryam, zan dawo muyi cikakken magana da ke a ciki akan batun aure namu. Ta miƙe ta bi bayan shi har gurin motar, sai dai ta ga tashin motar, sannan ta koma cikin gida. Nata kai tsaye ɗakin ta na bacci ta wuce, ta faɗa bisa gado tana tunanin rayuwar ta a da. Wajen misalin ƙarfe 5:30 ya isa majalisar tasu. Tun bai gama kafa motar tashi ba ya hango mutumin nasa yana ta masa dariya. Yayi fakin, kana ya nufi gurin nasa shima yana dariya. Ɗan Liti ne ya fara yi masa kirari da yana Surayya da Maryam ba da kanka a sare, kaje gida kace ya faɗi. Suka kwashe da dariya game da tafawa. Ya samu guri ya zauna yana faɗin, kai Ɗan Liti, ka iya kirari wallahi, dama da dama a tare da ni na maka ƙila, don kafi ƙarfin liƙin naira. Ban gane ba an yi yamma ta kare, ku fahimtar da ni wacce kuma Maryam, cewar Abdul. Ni dai ban gane abin da kuke nufi ba. Ɗan Liti, wacce ce kuma Maryam, ko sabuwar amaryar zai yi, cewar Aminu. Ba ɗaya wata 'yar hannu ce kurum ta buɗe masa ido, duk ya rikice a kanta. Ina jin tun ran da ya fara haɗuwa da ita bai kuma kallon wata mace a gurin nan da sunan harka ba, tunda tuni ta yi gaba da imaninsa. Wai ma ya sani ko wani tsubbu ta je ta yi masa ya sha? Ɗan Liti ya ƙarasa zancen. Haba dai, sai ka ce wani soko shi ɗin zai zauna wata banza can ta manne masa, ai kurum dai ya ɗebi rabonsa ya kauce, ko ba haka ba nawan? Abdul ya ce. Imran yayi murmushi kana ya ce, ina jin ku duk dai kowa ya gama iskancin bariki ce dai, na daina, na bar muku, ci gaba da jan zaren ku, babu mai hana ku sakewa. Aminu yayi wani kallo a wulaƙance, kana ya ce, haba Imran, kada ka damu fa, kurum daga haɗuwa da wata Maryam sai ka ce shikenan ka bi layin su malam waye, yaushe aka ci rayuwar kenan? Bar shi kawai Aminu, kullum rikici da muka yi da shi a ofis kenan, wai shi ya tuba, na ce masa ya bari ya ɗan ƙara lokaci tukunna, amma sam ya ƙi yarda. To da yake cewa ya tuba, ita kuwa Maryam ɗin yaya za a yi da ita, ko kuma ya tsaida tuban nashi ne a kanta? Abdul ya ƙara tambaya. Imrana ya kalli Abdul sosai kana ya ce, aurenta zan yi, yanzu ma haka daga gidanta nake, mun gama komai. Cikin mamaki suka kalli juna suka ce, aure fa kace Imran? Anya kuwa kana da hankali? Duka duka fa baka yi wata 7 da yin aure ba, amma kake tunanin ƙara aure, kuma da karuwa ma kake saka tunanin gaskiya. Kash, tunani nawa kenan? Ya ba mu amsa kana ya miƙe ya ce, zan wuce ni kuma, sai in ce huta ƙalau. Dukkansu babu wanda ya iya ce da shi ƙala har ya shiga cikin motarsa ya bar musu gurin. Tana zaune bakinta abinci ne wajen kala uku, amma sam ta kasa ci ko da ɗaya, sai wani uban tagumi da ta rabka tana zubar abincin ido. Imran ya sallama ya shigo falon, ya ƙarasa gabanta ya zauna yana faɗin, kin saka cin abinci a gaba amma kin kasa ci, ya dace ki ko ƙwayar ɗaya ne, ko cokali ɗaya ne. Ta ɗaga kai ta kalli ido fal da ƙwalla, kana tace, duk na kasa cin komai saboda tun da safe da na tashi na ji ina sha'awar jollof ɗin taliya, amma kuma na yi na kasa ci, sai na doya da ƙwai ko zan iya ci, to shima ɗin ban samu nashi ba. Na aika na maƙota gidan ƙawata Ramla, nace ta aiko min da abin da ta dafa, shine ta aiko min da fried rice da kuma salmon, amma sai na kasa cin komai. Da na ɗauko su zan kai bakina sai na ji zuciyata tana tashi kamar zan yi amai. Imran ya bubbuɗe kwanukan ya gama, kana ya maida ba dubansa ga Surayya, ransa a ɓace ya ce, kai wannan su ɗan ido yana ciki yana wahalar min da mata yanzu, to ya za a yi? Ya faɗa cikin damuwa da kulawa. Ta miƙa masa.
Ƙunsa da shi ta kwantar kanta bisa kafaɗarsa, wasu hawaye suka zubo mata har bisa kafaɗunsa. "Oh my Surayya, please mana." Yana faɗin haka kamar ya zuga ta, sai kuma ta sake kukan tana faɗin, "Ni wallahi cikin nan yana takura min, yanzu ƙiri-ƙiri ya hana ni cin abinci, ji yadda nake son lemon kwali amma kuma ya hana ni sha. Ni dai gaskiya ka kai ni gidan wurin abokin Doctor Garbati ya cire min shi ko na huta." Maganar ta bashi dariya, amma gudun kada ya ƙara ingiza ta sai ya kanne dariyar tasa ya hau rarrashin ta. "Haba Surayya, in kika taɓa ganin an yi wa Allah shishshigi a al'amarinsa, kada ki manta ke fa sai da Mommy ta sha wata wuya aka same ki, don haka ke ma zaki wuce ta wata rana, don haka kiyi haƙuri kinji Surayya?" Ya ƙarasa faɗin yana taɓa bayanta. "To ni yanzu me zan ci?" Tace cikin shagwaɓa, "Tunda duk waɗannan abincin ba su yi min ba, ai kai tashi muje wani restaurant ɗin ki zaɓi abinda zaki ci ko?" Ta maƙalƙale shi tana murna, kana ta sumbaci kumatunta ta fice. "Yauwa yayana, da ka burge ni kuwa. To maza ki shiryo na ni bari na ci wannan ɗin da kika ce." Ta miƙe da sauri ta shiga cikin ɗakin tana murna. Minti 20 ta kwashe ta fito sanye da jan voile mai aikin a wuyanta, ta sa farin gyale ta kuma farin takalmi, sai ƴar ƙaramar jaka ta ɗaya a kana ta lanƙwarar da kai kanta gefe game da buɗe hannuwanta tace, "Yayana, na yi kyau ko na sake shiga?" Ya ɗago da ido daga cin abincin da yake ya kalle ta yadda tayi masa, sai yayi kwalliyar tata ta burge shi domin voile ɗin ya haska ta, gata ɗan daman fara tayi yawa, wasu kwalba guda biyu tayi musu ƴan duwatsu jajaye ta zuba da su gaban goshinta, sai gashin kanta da ta naɗe shi cikin baƙin ribbon saka shi gadon bayanta. Ya miƙe cikin murmushi ya ce, "Kai ƴar amaryar nan, amma kuwa ba ƙaramin kyau kika yi ba, sai dai abu ɗaya ne yayi miki cikas." "To menene shi?" Ta tambaya tana harara cikin wasa. "Jan bakin mana, kin manta sam baki saka shi ba." Ta dafa kai, "Oh no, sam na manta ban shafa ba, gashi kai kuma ma'abocin sa ne. Bani one minti yanzu zan shafo maka shi." Ta faɗa tana dariya kana ta juya da sauri. Imran yayi saurin riƙo hannunta yana faɗin, "A'a, tsaya amaryata, ai kuwa kin makara yanzu, tsaya na shafa miki." Ya kalli agogo ya ce, "Kin ci minti ɗaya zaki shafa, to ni bani sakan 10 yanzu zan shafa miki." Ta galla masa harara kuma cikin sigar kisa tace, "Kai, ina kaga wani jan baki da zaka shafa min in dai ba jan baki ba? Haka kika ce, to bari ki gani." Kafin ta kai furta wani abu har ya furta ya tura bakinsa cikin nata ya fara wasa da leɓenta. Take numfashinta ya ɗauke, sai da nishi suke amfanin gashi ya sa hannuwansa guda biyu ya rungumo ta jikinsa sosai. Suka kai kusan minti 10 haka, daga nan ya kwashe suka nufi ɗaki. Ta riƙe masa hannu tana faɗin, "Kai Imran, za fa ka ɓata min kwalliyata." "Ai to daman dan ni akayi ko kuma dan wa?" Ƙyale ni ɓata kafin ta kai ga cewa komai. Tana tsaye gindin madubi tana shafa gashi ya fito daga wanka ɗauke da tawul a goshinsa. Suna haɗa ido ta madubi yayi mata murmushi, ita kuwa harara ta wurga masa. Ya ƙarasa kusa da ita ya ta ta baya yana "Aɗin ki Surayya, har yanzu fushin ne ake da ni? To ba kai ne haka kurum ka ɓata min kwalliyata ba, gashi nace maka ina jin yunwa kuma shine." Ya rufe mata baki yana dariya game da faɗin, "I am sorry babe Surayya, zan ƙara miki kwalliyar ba yanzu, shirya muje ki ci abinci ko baby na?" Yace yana miƙa murmushi jikin madubi, sai kurum ita ma tayi murmushi game da sunna kai, wai ita dole kunya take ji. Imran ya sake ta yana dariya sannan ya ce, "Wai ita kunya kamar gaske." Ba ta dai kula shi ba, ta cigaba da shirin ta cikin baƙin cordless ta shirya, tayi kyau sosai har ta fi ta ɗazu ma kwalliyar, domin wannan komai baƙi ta saka har fashion ɗin wuyanta. Imran da ya fito daga ɗakin sa sanye da voile ta zarce irin wanda ta cilla ya kwalla cikin ta tsokana ya ce, "Kai Surayya, wannan kwalliyar ma ai tafi ta ɗazu yin kyau wallahi. Ki saka jan baki yanzu ko kuma na zo na ƙara saka miki irin ɗazu?" Sai tayi gaba da sauri ta faɗa, "Allah ba zan biye maka Imrana ba, ka ga fitata." Ya bi ta shima yana dariya game da tsokanar. To To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare ku dakace mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji.